Hikayar Jarumi Buratai. Bashir Yahuza Malumfashi ke farin cikin gabatar muku da karatun littafin Hikayar Jarumi Buratai, kashi na ɗaya. Wannan littafi ne da ke kunshe da hikayar gwagwarmayar rayuwar dogewa, rayuwar jajircewa, rayuwar jaruntaka da sadaukarwa. Hikaya ce da ta tattaro faɗi tashin muzakkarin soja, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai. Hikaya ce ta mai kishin ilimi, Dr. Tukur Yusuf Buratai. Hikaya ce ta ɗan kishin ƙasa, Tukur Yusuf Buratai, CFR, Commander of the Federal Republic. Hikaya ce ta Saraki kafin Allah, Tukur Yusuf Buratai, Betaran biyu, garkuwan Keffi, Jarman Maradun, Birman Buwari, Sadaukin Jajere, Ba Akore na Akure, Are Balogun Agba na Kuta, Jogun Molu na Shaki, Ochiaga Dike Eji Eja Ogu Aguleri a jihar Anambra. Tun da farko littafin Hikayar Jarumi Buratai, Dr. Abubakar Muhammad Sani ne shi da Janar Tukur Yusuf Buratai suka yi haɗaka wajen rubuta shi da harshen Ingilishi mai taken The Legend of Buratai, inda daga bisani ni kuma Bashir Yahuza Malumfashi, fasihin Galadiman Katsina na ɗaya, na fassara shi zuwa harshen Hausa. Ga ɗanɗano. Kamar yadda ƙamusin Merriam-Webster ya fassara kalmar hikaya, ya ce tana nufin wani labari da ya faru a wani zamani can baya a tarihi, musamman ma labarun da suka shafi tarihi, duk da cewa ba lallai ne a iya tantance gaskiyar faruwarsu ba. Labarun za su kuma iya kasancewa na almara da suka shafi wani yanki, gari ko daula, waɗanda ka sanya karsashi su zama abin koyi ga masu son shahara a rayuwarsu. A wannan janibin, a wannan zamanin an yi ittifaƙin cewa rayuwar Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai rayuwa ce mai cike da jarunta da abubuwan al'ajabi, musamman ma yadda ya jagoranci rundunar sojojin Najeriya bisa jajircewa da jaruntaka, wanda hakan ya sanya sojojin Najeriya suka samu nasarar kassara 'yan ta'addar Boko Haram a zamaninsa. Ta la'akari da wannan namijin ƙoƙari ma kaɗai, rayuwar Buratai ta isa ta saka shauƙi ga matasa domin su yi koyi da shi a yayin da suke ƙoƙarin shahara a rayuwa. Wannan littafi na Hikayar Jarumi Buratai yunƙuri ne na bayar da labarin rayuwar Janar Buratai, yadda ya zama zakarin jajirtacce da nufin rayuwar tasa ta zama abin koyi ga matasan yanzu da kuma masu tasowa a nan gaba. Labarin Buratai ya kasance abin koyi ga matasa, musamman ma masu sha'awar shiga aikin soja, yadda za su kintsa kansu su samu karsashi da sanin ƙalubalen da ke gabansu, yadda za su samu nasara a rayuwarsu ta aiki. Game da wannan littafi na Hikayar Jarumi Buratai, wani marubuci kuma mai kishin ɗan adam mai suna Moses Uyang ya yi tsokaci da cewa, mahaifina ya kasance ɗaya daga cikin matsakaitan jami'an soja, wato NCO, kuma lallai akwai yiwuwar da a ce na karanta irin waɗannan littafan a lokacin da nake yaro, da na shiga aikin soja, in ji Moses Uyang. Shi ma a nasa tsokacin game da wannan littafi, wani malami a jami'ar Maiduguri mai suna Collins Mbakwe ya bayyana cewa labarun da ke kunshe a littafin nan an samar da su bisa tsarin kai tsaye, dalla-dalla, ba nuku-nuku.
Irin yadda Buratai ya samu karsashi da fikirar tuna al'amuran da suka faru da shi a rayuwa, baiwa ce maɗaukakiya wadda ke nuna kaifin basirarsa, in ji Collins Mbakwe. Masu kallo da saurare, a nan za mu ɗiga aya a karatun wannan mashahurin littafi na Hikayar Jarumi Buratai, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba, a ci gaba da biyo mu.